Salamu alaikum. Da farko sunana Anas Yusuf Hashim. An haife ni a Dala, unguwar Sarari. Ina da shekara 27. An haife ni 1994. An haife ni 94. Na taso tun ina ƙuruciya a cikin haka abokanaina sai na ɗan bambanta da su, sakamakon cewa tun a lokacin duk wani abu da zan yi a rayuwata ko ana yayin yin wani abu na fasaha haka kamar irin motoci da aka riƙa ƙerawa, to a wannan lokacin ko irin wannan motocin idan ka ga yacce nake ƙera tawa, za ka ga ya sha bamban da na sauran abokanan yarintata. Allah ya sa muka matsa daga nan muka koma Rijiyar Lemo. To tun a lokacin da na koma Rijiyar Lemo, nan ma dai saboda ina sha'awar harkar fasaha, dukkanin wani abu da nake yi sai ka ga ya zama na daban da na sauran abokanaina. To daga wannan lokacin muka fara yin wasu motoci da irin su katafila haka na gwangwani, sai da ta kai ta kawo yara suna ƙera mota don su yi wasa da ita, amma mu a lokacin kawai muna ƙera mota ne domin mu siyar da ita. Saboda a lokacin gaskiya mu kwafi kawai muke. Mota duk yanayin da ta zo da wahalhalun da aka yi wajen yin ta, insha Allahu zan yi ma ita exactly yacce ta zo daga Turai, a yacce ta zo a siffarta, shape ɗinta zan fitar ma da shi a haka. So sai Allah ya sa na zo na fara tunanin me zan yi ne a rayuwata. Sai Allah ya sa mahaifina a lokacin shi ma injiniya ne. So sai shi tun a lokacin ya fahimci cewa irin wannan aikin da nake yi a yanzu shine ya fi dacewa da rayuwata. Saboda dama ta wannan harkar aikin namu ake ƙere-ƙere a duniya, da irin wannan machineries ɗin ake ƙera dukkanin wasu abubuwa da suke juyawa ko suke tafiya a ƙasa ko a cikin ruwa a cikin duniya. A lokacin sai ya kawo ni irin wannan aikin wanda shi ake cewa technicians, technical workshop kenan, wanda za ka samu a yanzu a makarantunmu na Najeriya ba kowace makaranta ba ce ba ma za ka ga wa'innan mashinan kuma a ce ana koya wa ɗalibai, sai dai gwamnati kawai ta kawo injinan ga su nan don a koyar da ɗalibai, amma su kansu ɗalibai ba su san menene ma wa'innan injinan ba, domin malaman ba sa zuwa su yi musu practical a kansu. Wannan injinonin da su Turawa suka riƙe a rayuwarsu suka ci gaba a duniya kafin su fara yin wasu abubuwa wanda yake wuce tunanin masu tunaninmu na wannan lokacin. Wannan injinan da su ake yin amfani ake ƙera dukkanin wani nau'in abu na duniya da yake juyawa, ma'ana kamar irin su boris ko irin su wani bushing ko yin rubau na block engine. Wannan aikin shine hanyoyin da ake bi ake ci gaba a rayuwa ta duniya ta technology, musamman ɓangaren mechanism. So gaskiya a wannan gaɓar ba na jin daɗin yacce ake gudanar da karatu a Najeriya, sakamakon cewa wannan hanyoyin ni na riga na san cewa su ne hanyoyin da ƙasashen duniya suka bi suka ci gaba. Amma wa'innan mashinan gwamnati ta siyo su ta kawo su don a koya ɗalibai. Ita gwamnati ko tunani ma ba ta yi akan wai me yasa a ƙasar nan ba za a fara ƙera wani abu, ko kuma don me yasa harkar karatu ta ƙasar nan an daɗe ana cire kuɗaɗe don a fara ƙere-ƙere, don a fara koya wa ɗalibai wani abu wanda za su fara yi. Kamar yanzu wannan injinan a cikin makarantu za ka gan su da yawa, wani za ka gansa, za ka ga dogon layi ake yin su, an tsara su yacce ake tsarawa a Turai don a koya wa ɗalibai su koya. Wani ma idan ya koya ba ma sai ya je ya ci gaba da yin karatu ba, zai iya daga kamar secondary ko yar diploma idan mutum ya samu ya yi, in dai ya fahimci wannan aikin, insha Allahu zai iya riƙe kansa ya riƙe wani ma ba ma shi ba. So amma wannan injinan gaskiya a makarantu a banza suke, don ba su da wani amfani in ban da kallo-kallo da ake yi da su. To gaskiya ni Tunda na fahimci haka, sai Allah ya sa na cire wani tunani akan gwamnati, shine tunanin wai gwamnati za ta ɗauki wani abu ta taimake ni da shi. Na fara tunanin ya za a yi na tsaya da ƙafafuwana. Shine sai na gano wannan hanyar da ita zan bi, tunda Allah ya riga ya sa na kasance wanda yake Allah ya bani baiwa ta saurin fahimtar wasu abubuwa na rayuwa wanda Turawa suke yowa. Don gaskiya ni na fita daga cikin layin cewar fararen fata su kaɗai ne za su iya yin komai a rayuwa. Ba na cikin wannan layin. Domin hakan ne ma ya sa na fara samun nasarori a cikin rayuwata. Abubuwa da na yi tunanin yin su, na fasalta su a cikin ƙwaƙwalwata, kuma da na zo na yi drawing ɗinsa, na yi sketching, na yi molding ɗinsa, sai ka ga na zo na yi finishing ɗinsa. Allah ya ba da nasara, abin gashi tun daga cikin ƙwaƙwalwata ya fito, kuma gashi na zo na riƙe shi a hannu. Kamar yanzu wannan pulley ɗin, tunaninsa kawai ne a cikin zuciyata, yacce za a yi na yi wannan pulley ɗin domin irin moto wa'inda suke juya abu mai nauyi su riƙa samun sauƙi. Ga mold ɗin nan wanda na yi shi. Yanzu abin da ya rage kawai a yi turning ɗinsa, a yi boring, a yi facing. Kamar yadda kuke ganin wannan, gashi nan an yi sand casting ɗinsa. Yanzu insha Allahu za a yi gyara shi a wannan mashin ɗin. Kuma sauran Turawa na duniya duk irin wannan hanyoyin suke bi suke yin ƙere-ƙere, har mutanenmu suke tunanin cewa su ba abin da za su iya yi a rayuwa. Musamman ma yanzu mutum da ka tashi za ka yi magana, sai ka ji ana challenging ɗinka. Za ka ga mutane kawai su sun yarda cewa su sun ci gaba, ba sai sun samu wani sauran ci gaba ba wanda duniya ta yi. A wannan zamanin akan wannan tunanin mutanenmu suke. Ma'ana ni ba wani abu da zan iya jarrabawa a cikin zuciyata, ba wani abu da zan yi by my own thinking, ba wani abu da zan jarraba da tunanina. Kawai Turawa su aka ba duniya, su ne za su iya komai. Abin ba haka yake ba. Turawa akwai musulmai a cikinsu, kuma idan suka bi Allah za su dace da rahamarsa. Kaga ma'ana ba hakan yana nufin cewa ba wai Turawa kawai su an ba su duniya kawai wannan shine kaɗai abin da Allah ya musu, ya saka musu da duniya, su ba su da lahira. Ba haka abin yake ba. Wannan tunani ne na mutanenmu. A gaskiya yanzu shawarar da zan ba wa matasa shine su yi tunani akan wani abu wanda yake damun mu, su yi ƙoƙari. Akwai abubuwa da dama waɗanda za su iya yi a rayuwarsu, amma sun riga sun yi give up akan ba za su iya ba. Ni yanzu so nake in cire dukkanin wani shakku ko wani tunani akan wai ba zan iya yin abu a rayuwa ba. Kamar yanzu wannan zuwa wannan. Wannan kwabar tana wahala a cikin wannan ƙasar tamu. Lokaci ɗaya Allah ya sa min tunani akan cewa me yasa wannan kwabar ba za a yi ta ba? Saboda an daɗe ana shan wahala. Ana nema sabuwa babu, tourist ɗin ma ta lallotse babu. To Allah ya sa na yi tunani akan yacce za a yi a samar da mafita. Shine na zo na ƙirƙiri mold ɗin, gashi nan. Sannan na yi foundry, ma'ana na yi blast furnace, ma'ana gurin da ake kamar gasa ƙarfe. Shine wannan tukunyar kenan. So yanzu wannan idan aka zuba charcoal a cikin shi, akwai blower tana nan baya, sannan ga kamar kit nasa na storage current, za mu lotsa su a cikin wannan mold ɗin. So idan aka lotsa shi, za ta kasance ta samu kamar wannan. Kuma za a yi mata tiredi. In an mata tiredi, a yi painting ɗinta, a yi packaging ɗinta, a sa ta a cikin kwali. Ba za ka taɓa tunanin cewa wai a wannan ƙasa aka yi ta ba. Saboda daga cikin haka ne na fara fahimtar gaskiya a rayuwa ka yadda cewa za ka iya. Kada ka taɓa yadda a rayuwa ba za ka iya ba. Dukkanin wani abu yanzu kamar wannan kwabas, ba ta san wane ne ya yi ta ba. Fari ne, baƙi ne, ba ta san wane ne ya yi ta ba. Ni sunana Anas Yusuf Hashim, ni ba Bature ba ne. Kawai baiwa ce Allah ya bani kuma ya cire min shakku akan yiwuwar wani abu.
Ina duk abin da na sa a gaba, Allah yana bani nasara, ina yin sa successful ya fito. Kai in ka gani ba za ka yi tunanin ni ne ba. Yanzu wannan poly ɗin, sanda zan gama shi, ba za ka taɓa tunanin ni ne na yi shi ba. Wannan cover, in Allah ya so da lokacin da zan fara yin ta, na fara lotsa ta, ba za ka taɓa tunanin a Najeriya ake yin ta ba, saboda dukkanin wani process da Turawa suke bi suke yin abun, ni ma shi nake bi. Saboda haka insha Allahu nan da zuwa wani lokaci za a ƙara haskawa yayin da na riga na gama yin covers, za a ganta yacce za ta fito. In an nuna ma an ce a Najeriya aka yi ta, ba za ka yadda ba. Gaskiya a rayuwa ba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah da ya cire min duhu. Duhun da nake nufi shine mutanenmu sun yadda sun tafi akan tunanin su ba abin da za su iya yi a rayuwa. Ni kuma gaskiya na yarda cewa zan iya yin wasu abubuwa a cikin rayuwa, kuma ina yi, kuma Allah yana bani nasara. Wannan wani ɓangare ne shi ma wanda ayyukan da na saba yi na yau da gobe, na yau da kullum. Wannan wani mold ne shi ma wanda Allah ya sa nake ƙera shi a duk lokacin da aka buƙata, ko lokacin da wasu suke buƙatar a musu wani part wanda yake kama da wannan poly, wanda yake da three step, bell a nan, bell a nan, bell a nan. So yanzu wannan shine mold ɗin da na riga na yi, shine wanda yanzu kuma a nan gurin aka yi casting ɗinsa, aka buga shi a cikin ƙasa. Yanzu insha Allah za a ɗura ruwansa har sai ya bushe, sannan za a je wajen mashin kuma a yi turning ɗinsa, a yi boring, a yi facing. Yanzu in Allah ya yarda za a zo a zuba ruwan. Kamar yadda kuke gani, yanzu za a zuba ruwan a cikin wannan ramin. Na'am. Wannan da kuke gani shine yacce ake zuba ruwan. Yauwa, haka wannan shine yacce ake zuba ruwan aluminium a cikin ƙasa, wanda ake faɗa a turance sand casting. Wannan ana yin sa ne a Turai, da mu da su duk tafiyan mu iri ɗaya ce a Turai, amma da yake a Najeriya ne zaka ga abin ya kasance an bambanta mu, saboda su ma suna cin gashin kansu, mu ma muna cin gashin kanmu. Amma wannan shine first process da ake bi dukkanin wani abu da ake yi na mota, ko ka ga flywheel, ko ka ga wheelie na taya ko wheelie na mota, duk wannan hanyoyi su ake bi ake zuba su a cikin ƙasa ko a cikin POP ko wani wata material da ake amfani da ta a yi casting ɗinsa a ciki. To insha Allah yanzu dai wannan shi ma yana kan hanyar bushewa. Da ya bushe za ku ga ya ce ya fito kamar wannan, za ku ga ya fita kamar wannan ya ce yake. Yanzu da an yi machining ɗinsa, idan aka ce wannan a nan aka yi shi, ba za ka taɓa yadda ba, saboda yadda za ka ga ya koma. Shi ma wannan ɗin, duk yadda kuke ganin wasu abubuwa da ake yi na Turawa, a haka suke bi suke yin sa. Bature baya umarni wa abu abin ya kasance, tashi yake yi da jikinsa da ƙarfinsa da guminsa da tunaninsa ya yi dukkanin wani abu da kuke gani yana kasancewa a duniya. Ba wani abu da ɗan adam da ba zai iya yi ba a rayuwa, sai dai in bai biyo hanyoyin da ake bi a yi shi ba. A'a, ya danganta. Wani abun already dama akwai shi, wani kuma babu shi. Zuwa za a yi a gaya ma specification ɗinsa, a Hausance a gaya ma lissafinsa yacce ake so ya kasance. Kai kuma za ka yi nazari da tunani, za ka fitar da za ka yi kamar zana shi. In ka zana shi, sannan ka ɗauko material ɗin da kake amfani da shi, ka fitar da mold ɗin abun. Kaga kamar dai wannan, shi wannan kawai gaya min lissafin shi aka yi. Na ɗauko dukkanin wani material da nake amfani da shi, na tsara shi. Yanzu insha Allahu bayan yanzu ya bushe, zan ɗauke shi. Idan na yi machining work a jikinsa, za ku gansa ya fito sabo kal. Za a ɗauke shi, za a sa shi a jikin wani part a cikin inji, saboda poly ne wanda yake da fan belt guda uku. Akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan. Shi yanzu wannan abin da kuke gani, abin a jikin wani moto yake, irin na drilling ɗin nan wanda yake ɓula manya-manyan ƙarafa.
So wannan step ne na low speed, wannan high speed, wannan ma high speed, amma wannan shine babban high speed, wannan medium, wannan kuma shine wanda yake low speed. Kamar yadda kake gani yanzu, wannan idan aka zo za a huda shi, wannan na aluminium za a huda tsakiyarsa inda shaft zai shiga a keyway.